أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Babu shakka mun tashi da alhini na damuwa da baƙin ciki na hari da aka kai wa bayan Allah a wurin taron maulidi da babu gaira babu dalili. Muna roƙon gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da hukumar tsaro da su bi ma waɗannan bayan Allah haƙƙinsu. Babu shakka mu Alƙur'ani ya ba mu labari illa da haɗari da musibar da kisan kai yake jawowa. Nassin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Min ajli dhalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha faka'annama ahaya an-nasa jami'a." Allah ya ce ta dalilin haka ne muka wajabta wa banu Isra'ila wanda duk ya kashe wata rai ba tare da wani rai ba, ko ya zo da barna a ban ƙasa, to a wurin Allah kamar ya kashe mutanen duniya ne. Saboda haka amana ne Allah ya ɗora a kan dole ku tsare rayukanmu, dole ku tsare addininmu, dole ku tsare dukiyoyinmu, dole ku tsare mana wato hankulanmu, kuma dole ku tsare mana nasabarmu. Muna kira gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da hukumar tsaro su gaggauta binciko waɗanda suka yi mana wannan ta'addanci. Kuma ga tambaya, me yasa wannan abubuwan suke faruwa a Najeriya ne? Shin masu tuka jiragen nan ba su iya ba ne? Ko kuwa ko su ɓata gari ne da suke ɗaukan jiragen suke fita da su ba tare da hukuma ta sani ba? Me yasa wannan abin a arewacin Najeriya yake faruwa? Ya faru a Borno ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Ya faru a jihar Yobe ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ya faru a jihar Sokoto, ya faru a jihar Zamfara, yanzu gashi ya taho jihar Kaduna. Wai me yasa wannan abin a wurin musulmai zalla ne yake faruwa? Me yasa mu kadai ake kashewa? To tsakani ga Allah, tsakani ga Allah, ba za mu amince da wannan abu ba. Ba za mu amince ba, ba za mu yadda ba. Dole a binciko waɗanda suka yi wannan abin, kuma dole a biya diyar bayin Allah nan, dole a biya. Tunda abokan zamanmu in an yi irin wannan ta faru da ɗaiɗaikunsu ana biyan diya, dole a biya diyar waɗannan bayin Allah, dole sai an biya diyarsu. Magana ne ake ta musulunci da musulmai, magana ce ta yanki. Mu yan arewa ne, kuma we are Nigerian indigene, yan ƙasa ne mu. To wallahi ba za mu yadda ba. Saboda haka, bisa ladabi da biyayya, dole gwamnati ta ɗauki mataki. Me yasa abin bai faruwa a kudanci sai arewacin Najeriya? Me yasa bai faruwa wurin Kiristoci sai a wurin musulmai? To gaskiyar magana, dole a ɗauki mataki, dole a ɗauki mataki. Muna gabatar da ta'aziyya ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, da musulman da kiristocin, musamman yan uwanmu musulmai. Muna gabatar da ta'aziyya na wannan rashi da muke na yan uwanmu. Allah ka saka mana, Allah ka bi mana hakkinmu, Allah ka karɓi shahadarsu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk.